Ya ibadallah, bayan Allah ku ji tsoron Allah, ku kuma tuna cewa wannan duniyar gaba ɗaya hanyar wucewa ce, tasha ce na ɗan jira, na ɗan jinkiri kaɗan, daga nan kuma a wuce zuwa lahira. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta ta a wani hadisi, yake cewa yaya nake da duniya bayan ni da duniya misalin mu kamar matafiyi ne da ya ɗan zauna a gindin wata bishiya, ya ɗan sha inuwa, sannan ya tashi ya wuce. Mali wali duniya, yaya muke da duniya? Inna ma mithli wa misli duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce misali na da misalin duniya karakibin, kamar matafiyi ne, istadalla tahta shajaratin, wanda ya ɗan zauna gindin wata bishiya, summa raha ya tarakaha, sannan ya wuce ya tashi ya tafi ya batta. Bayan Allah, kada ku ruɗu da wannan duniya wadda take mai ƙarewa. Kada mu ruɗu da wannan rayuwa na ɗan wani lokaci na jin daɗi. Mu shiryawa abin da muke tunkara na dole shine mutuwa. Mutuwa wacce take mai da yara marayu, take mai da mata su zama zawarawa. ‘Yan uwa masu albarka, kuma mutuwa ba shine ƙarshe ba. Ɗaci na mutuwa yana da yawa. Ɗacin mutuwa abin tsoro ne. Mutum na faɗar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace mai rai za ta ɗanɗana mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kuma za a saka muku da ladan ku ranar tashin alƙiyama. Faman zuhziha anin nar, duk wanda ya samu kuɓuta daga wuta, wa udkhila aljanna, ya samu shiga aljanna, faqad faz, lallai wannan ya rabauta. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba wani abu ba ne ba, ɗan ruɗu ne ɗan kaɗan na jin daɗi na ɗan wani lokaci. ‘Yan uwa masu albarka, kada duniya ta shagaltar da ku, kada duniya ta mantar da ku lahira, domin hakan baya dacewa ga wanda yake da hankali, bayan ya san cewa lallai mutuwa dole ce akan kowanne mamaci. Kullum muna gani ko muna ji da mutuwar babba da mutuwar ƙarami, da mutuwar mai kuɗi da mutuwar talaka, da mutuwar sarki da mutuwar wanda ake mulka, da mutuwar shugaban ƙasa da mutuwar minista da mutuwar gwamna. Kullum muna jin su, kullum muna jin su. Yan uwa masu albarka, mu tsaya mu tunani, ina kakanninmu suke, ina iyayenmu suke, ina mutanen farko? Zuwa yaushe za mu ci gaba da ruɗuwa da ɗan jin daɗi da abin duniya bayan mun san makomanmu? Zuwa yaushe za mu yi ta burace-burace, mu ta tunƙaho, mu ta ƙoƙarin tara abin duniya ta kowace irin hanya, ba ma bambancewa tsakanin haramun da halal, ba ma bambancewa tsakanin abin da ya kamata da abin da bai kamata ba, ba ma bambancewa tsakanin abin da Allah yake so da abin da Allah baya so? Har zuwa yaushe za mu ci gaba da waɗannan burace-burace bayan 'yan shekarun namu ba su da yawa? 'Yan uwa masu albarka, mu kiyayi zan yi, zan yi, zan yi, mu kiyayi zan tuba, zan tuba, zan tuba, mu kiyayi zan fara sallar dare, zan fara sallar dare, ban fara ba. Domin mutuwa tana kusa, an kusa tafiya ranar zuwa gurin da la yanfa'u fiha malun wala banun, gurin da 'ya'ya da dukiya ba sa amfani. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku, wakhshaw yawman, ku ji tsoron wata rana, la yajzi walidun an walidihi, wato ranar da uba ba zai amfana wa ɗansa ba, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, kuma shi ma ɗa ba zai iya amfana wa ubansa komai ba. Inna wa'adallahi haqqun, lallai alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada mai ruɗi ya ruɗar da ku. Dan uwa mai albarka, ka tuna ranar da ajalinka zai zo, kuma wannan ranar sai ta zo. La mahala, dole wata rana sai ka mutu. Ka tuna ranar da mutuwa za ta kwankwasa maka ta ce assalamu alaikum. A gefe ga iyalanka suna kuka, ga mata ga yara, kai kuma kana kwance akan shimfiɗan mutuwa, ba za ka iya komai ba, ba za ka iya motsa hannu ba, Ba za ka iya motsa ƙafa ba, ba za ka iya buɗe baki ba, ba za ka iya buɗe idanuwa ba. Ta ina za ka iya? Bayan idanuwa sun rufe, harshe ya tsaya, rai ya fita. Ka tuna bawan Allah, matarka da 'ya'yanka suna kallon fuskarka. Mata tana cewa mijina, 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 mijina. Yara suna cewa babanmu, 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 babanmu. Ba makawa wannan rana sai ta zo. Allah ya samu cika da imani. Mutuwa ba ta da lokaci, tana iya zuwa yau, tana iya zuwa gobe, tana iya zuwa jibi, tana iya zuwa gata, tana iya samu na yanzu akan wannan mumbarin, tana iya samu muna yin sallar juma'a. Ubangiji subhanahu wataala ya samu cika da imani. Satin da ya wuce, wasu daga cikin waɗanda muka yi sallah da su a nan, a wannan masallacin muka yi sallah da su, a cikin satin nan Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi abunsa. Har mutane guda biyu, dukkan su ranar juma'a da su muka yi sallah, ba su san cewa ba za su kai irin wannan rana ba. Haka nan a cikinmu babu wanda yake da garanti, babu wanda yake da tabbacin cewa shi ma zai kai irin wannan rana. Allah ya samu cika da imani. Dan uwa mai albarka, ka tuna lokacin da mutuwa za ta riske ka, ka tuna lokacin da za a ɗauko ka akan makara, kai kai kaɗai, ka rabu da 'ya'ya, ka rabu da dukiya, ka rabu da gida, ka rabu da mota, ba ka da abokin hira. ‘Yan uwa masu albarka, duk wanda yake halartar jana'iza, duk wanda ke halartar jana'iza yake zuwa musamman makabartu manya-manya, wannan makabartar a kai ka a barka a gurin a ce ka kwana kai kai kaɗai, yaya za ka ji? Ya kake tunani? Yanzu a ce ka je ka kwana a filin makabarta, yaya za ka ji? To bayan a filin makabartar an saka ka a cikin duhun kabari an binne ka. Wallahi ko babu komai a mutuwa sai zafi na kabari da ƙasa da za a zuba maka, iya abin da muke gani kawai da ido ya ishe mu tsoron Allah. Tona rami, da za a binne mutum da ransa a cikin kabari ba zai iya tashi ba. Da da ƙarfinka za a kama ka da ƙarfin tsiya a sa ka a cikin kabari, a danne ka, a sa ma itatuwa, a zuba ma ƙasa, to wallahi ba za ka tashi ba, har abada ba za ka tashi ba. In babu komai a mutuwa sai abin da muke gani da idonmu, haka za a baro ka a wannan fili, haka za a baro ka a wannan daji. Da za a ce wa matarka ta zo ta kwanta a kusa da kai, ba za ta iya kwanciya ba. Da za a roƙi 'ya'yanka a ce ku je ku zauna da babanku ya mutu yau, ku zauna. 'Ya'yan da muke ta yi wa fafutuka, muke ta ƙoƙarin tara musu abin duniya, da za a roƙe su a ce yau babanku babu, ku yi haƙuri ku kwana da shi a makabarta ku ɗebe masa kewa, da ba za su iya ba. Matarka da kullum kake fafutuka, yake halal yake haram, a je a bata ta ci, in ka mutu ba za ta iya kwana da kai a kwana a ɗaki ɗaya ba. A ɗakin da kake ba za ta iya kwana ba, kafin a jira da safa a ɗauke ka a kai ka. Ina kuma ga tabi ka kabari ko kuma ta je ta kwana da kai a makabarta. Da haka tana da za a ɗauko ka akan kafaɗin mutane, kai kai kaɗai, babu mata, babu ƴaƴa, babu dukiya, can ba a ba da cin hanci, babu dabara, babu ƙarya, babu abin da ke tare da kai sai aikinka. Idan aikinka na alkhairi ne, ka zauna kai ta farin ciki har ranar tashin alƙiyama. Idan aikinka na sharri ne, haka za ka zauna kai ta nadama, kai ta baƙin ciki, kai ta shan azaba har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa haka nan za ku zo mana furada, kowa daban, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a farkon lamari. Walaqad ji'tumuna furada, haka za ku zo mana ɗai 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 ɗai. Kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a farko, kamar yadda ake haifar kowa shi kadai, haka za a ɗauke shi kadai a kai shi kabarinsa. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kuma kun bar duk abin da muka baku na dukiya. An bar ƴaƴa, an bar dukiya, an bar mata, an bar komai, daga kai sai aikinka a kabari. In ka tara gidaje da motoci, magada su gaba da watanda, ya kuma kana cikin kabari ana tambayar ka ta ina ne ka samu su. Abin da zai kuɓutar da kai kawai shine amsar da zaka ba wa Allah cewa ta hanyar halal na samu. Amma idan ta hanyar halaliya ne, kai kana kabari ane maka azaba da wannan dukiya da ka tara Su kuma 'ya'yanka suna nan suna buduri, suna cin wannan dukiya da mata. Allah ya sa mu cika da imani. Bayan nan ɗan uwana, ka tuna bayan mutuwa, ka tuna ranar da za a busa rai, za a busa ƙaho. Duk wanda ke sama da wanda ke ƙasa ya mutu gaba ɗaya. Sannan a sake busa ƙaho, sannan kuma kowa ya tashi tsirara, babu takalma. Ubangiji subhanahu wataala yana ba mu labari, yace yawma yafirru almar'u min akhihi, ranar ne dan adam zai gudu in ya ga dan uwansa, wa ummihi wa abi, idan an ga baba ba magana a taimaka, gudu ake, wa sahibatihi wa bani, mutum ya ga matarsa da ƴaƴansa ya gudu. Ubangiji subhanahu wataala yace li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowanne mutum a wannan rana abin da ya dame shi shine menene yayi. A wannan rana ne wanda ya ci, wanda ya zama mai laifi a duniya, wanda ya ci kuɗin mutane, wanda ya ci haramun, wanda ya ci amanar da aka bashi, wanda yake ganin dabaru don tara abin duniya, yana ganin lahira kamar ba za ta zo ba ko ƙarya ce, a ranar ne zai ta nadama. Yana ganin shi duk abin da yake da shi zai iya bayarwa, ko duk abin da yake a sama da ƙasa in nasa ne ya tsira daga wannan azaba zai nemi ya bayar, kuma babu damar ya bayar. Naka duk wanda ya san yana da haƙƙin wani, wallahi yayi ƙoƙari ya sauke wannan haƙƙi. Duk wanda ya san ya cinye kuɗin wani, to in dai yana da hali yayi ƙoƙari wallahi ya sauke wa kansa wannan nauyin. Kada a zo ranar da ba shi da abin da ba zai biya ba, ranar da ba zai iya biya ba, kuma wallahi dole sai ya biya. Ubangiji ya ce yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi bani. Yace a wannan ranar ne yubassarunahum, ana ganin su, yawaddu al-mujrimu, mujrimi zai so law yaftadi min azabi yawma idhin bi bani, ina ma zai samu fansa a wannan rana da ƴaƴayensa, wa sahibatihi da matarsa, wa akhihi da ɗan uwansa, wa fasilatihi allati tuwi, wa man fil ardi jami'an, da ƴaƴansa da matansa duka, da duk wanda ke duniya gaba ɗaya. Sun mai ji wannan ya tsoratar da shi. Ubangiji ce kalla inna halaba, babu wannan maganar, laza ce nazza'atan lishawa, wadda take ƙonewa fata, take ƙonewa nama, tad'u man adbara wa tawalla, tana kiran wanda ya juya baya ya bijirewa Ubangiji. Dan uwana mai albarka, ya kai da kai imani da Allah da ranar lahira, yanzu ya dace ga wanda ya san cewa wannan shine makomarsa, makomarsa shine mutuwa, makomarsa shine kabari. Kullum kana ganin mutuwa tana ɗaukan manya, tana ɗaukan ƙananu, sannan ka kasa hankali, ka kasa hankali, ka kasa komawa zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala, ka kasa dawowa zuwa ga Allah. Yanzu rashe-rashen da aka yi a kwanakin nan bai ishe mu wa'azi ba. Satin da ya wuce Yusuf da shi muka yi sallah a masallacin nan, Allah ya fi masa. Satin da ya wuce ɗaurin auren da aka yi a nan gurin, Allah Shehu ciyaman, Allah gafarta masa, da shi muka yi sallah a masallacin nan. Nan gurin aka yi ta hotuna da su, har wani yana wasa yana cewa kada ku yi mana hoto ku rubuta mana RIP, ku rubuta mana rest in peace, a lokacin da ake yin hoton a satin da ya wuce. Bai san cewa zai tafi ba. Wannan bai ishe mu wa'azi ba. Mutane nawa muka, satin da ya wuce nake magana, mutane nawa muka rasa a kasuwan nan? Bai ishe mu hankalta ba, bai ishi mu gane cewa lallai mu ma duk inda aka je aka dawo nan za a tafi ba. Mun yi rashe-rashe da yawa, wasu na ambace su wancan satin, wasu ma sun kubuce mun. A baya bayan nan Alhaji Habibu Gajo, Allah a ciyaman, Allah gafarta masa. Sannan wasu suka tashi suka tafi jana'izarsa, Liman Gajo da Abdullahi Gajo suka tafi jana'izarsa. Su ma a hanya ba su sani ba tasu ta same su. Ƙarshe da shi da su aka haɗa aka yi wa jana'iza. Wannan bai zama na wa'azi ba. Har yanzu ba za mu hankalta ba, ba za mu daina ƙarya a kasuwa ba, ba za mu daina cin haramun ba, ba za mu daina cinye dukiyar mutane ba, ba za mu yi wa lahira tanadi ba, ba za mu cire zakka ba, ba za mu taimaka wa 'yan uwa ba.
Duk wannan bai ishe mu wa'azi ba? An yi rashe-rashe masu yawa, irin su Alhaji Labaran Ashab, Allah gafarta masa. Baya bayan daga cikin matasa, Barista Usama, bai ishe mu wa'azi ba? Husaini da ya rasu, matarsa da 'ya'ya ma da ba zo duniya ba ma, su ba su saba zuwa duniya ba ma, ana cewa saura kwana kaza a haife su, ita ma babu, da ita da su gaba ɗaya babu. Wannan bai ishe mu wa'azi ba? Allah ya gafarta musu gaba ki ɗaya. Yan uwa masu albarka, duk waɗannan rashe-rashe ya kamata su zama wa'azi a gurin mu gabaki ɗaya. Ya kamata su zame mana darsa. Mu tuna wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake cewa akthiru min dhikri hadimil ladhati, ku yawaita tuna mutuwa, ku yawaita tuna mutuwa. Lokacin da mutuwa ta zo sai jikin kowa ya sanyi, sai a shiga cikin nadama. Amma daga ta wuce kowa sai ya manta, sai a shiga budum-buduma. Kowa sai ya manta, sai a shiga in ana neman duniya kamar ba za a mutu ba. Mutum ya kalle ka ya rantse da Allah akan ƙarya, akan 3,000, akan 3,000 wani sai ya rantse da Allah ya ce wallahi ban samu komai ba, kuma ya samu saboda a bashi. Baya tunanin lahira, baya jin tsoron Allah, baya tuna mutuwa, baya tuna ranar da za a ɗora shi akan makara. Yan uwa masu albarka, a farka, a farka daga baccin da ake yi, a farka daga rudin da aka shiga. Kada a fifita duniya a lahira, kada a fifita duniya akan lahira, kada a fifita duniya akan lahira. Wallahi duk wanda ya fifita lahira akan duniya, sai duniyar ta zo tana bin sa. Duk wanda kuma ya fifita duniya akan lahira, ba zai samu duniyar ba, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba, sannan kuma fushin Ubangiji subhanahu wataala yana nan yana jiransa. Amma wanda ya sa a gabansa lahira yake nema, sai ga duniyar tana bin sa, duniyar tana bin sa, yana karkaɗe ta. Amma kai da ka sa ƙarya, ka saka ha'inci, ka saka neman abun duniya a gaba, sai Allah ya hana maka duniyar, baka samu ba. Kullum ba kwanciyar hankali, an samu, in an samu babu albarka, Allah ya kwashe albarka. Yan uwa, mu koma ga Allah, mu tuna yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya ba ta amfani, illa man atallaha bi qalbin salim, sai dai wanda ya zo Ubangiji subhanahu wata'ala da zuciya wadda take tsarkakakkiya. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa fa idza ja'at at-tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, ranan ne mutum zai tuna abin da ya aikata. Wa burrizatil jahim liman yara, a fito da wutar jahim ga duk wanda suke gani. Fa amma man tagha, wanda ya dagawa, wa athara al-hayata ad-dunya, ya fifita rayuwar duniya, fa innal jahima hiya al-ma'wa. Kuma wallahi in zaka kalli mutuwa da abin da ke jiranka a lahira, to wallahi rayuwar duniya kamar 'yan sakanni ne. Yanzu shekarar Usman dan Fodiyo nawa a cikin kabari? Yanzu ake magana su Sardauna, shekarar su nawa a cikin kabari? Kwana kwanan nan sai ka ce Sardauna ko? Za ka kamar jiya ne, shekarar su nawa a cikin kabari? Yanzu muna maganar wafatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1445. Waye san kuma iya ina za a tafi? To wallahi tafiyar da ke gaba ta fi tafiyar da zami. Shekarunmu a duniya, manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya faɗa a cikin hadisi cewa amaru ummati ma baina 60 ila 70, shekarun al'umma ta 60 ne zuwa 70. Amma shekarun kabari fa wai san iyakar su? Sannan kuma kyakkyawan aiki shine abun zama. Kyakkyawan aiki shine abun zama a cikin wannan kabarin. Tafiyar shekara 1000 kaza a gaba, abokin zamanka shine kyakkyawan aikinka. Tafiyar shekara 1000 a gaba, abokin zamanka shine me? Mummunan aikinka. In ka aikata alkhairi, ka zauna da alkhairi, ka ji daɗi har yau mutakun. In ka aikata sharri, ka ci gaba da zama da sharri, ka ci gaba da zama a cikin azaba har yau mutakun. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon ganin gaskiya, ya ba mu ikon aiki da ita. Magabatanmu da duka suka gabata a wannan kasuwa gaba ɗaya, da na kusa-kusa da na nesa, muna fata gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta musu. Iyayenmu, kakanninmu, ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji subhanahu wataala ya yafe musu gabaki ɗaya. Za mu yi addu'a ga duka magabatanmu Wanda suka riga mu gidan gaskiya a waɗanda muke kasuwanci da su a wannan kasuwa da kuma wanda suka rasu na baya-bayan nan, Yusuf Alhaji Audu Ishau Ungogo da sauran rashe-rashe da aka yi, Ubangiji subhanahu wataala gaba ɗaya ya yafe musu, ya haskaka musu kabarinsu. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس, وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم, وأدخلهم الجنة وأدخلهم الجنة وأدخلهم الجنة, وأعذهم من عذاب القبر وأعذهم من عذاب القبر وأعذهم من عذاب القبر وأعذهم من عذاب النار. اللهم لا تحرمنا أجرهم, اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.